Ta'ala wa barakatuhu. Ina farkawa sai na ga Davido ya zo ana ta cewa masu yin gulma za a bada kunya. Ai ni da sarkin Maka kuka kawo garin nan shine wallahi kuka burge ni, wanda ya tsatso daga tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga kuma siga addinin Musulunci. Amma dan ka kawo Davido a wannan situation din da ake shine har abin burgewa, kana cewa wai masu yin gulma za a ba su kunya. To wa zai yi gulma? Shawara ce aka baku. Idan kuna da tunani, kuna da hankali, wannan ba wai abin burgewa ba ne ba. Wallahi ko aure ka ƙara, ko aure za ka yi ka ƙara aure, wallahi ba za ka kashe wannan kuɗin maballanta naka ce za ka yi birthday ɗin yara ka kashe wannan kuɗin. Ina mafaɗa, ina masu baku shawara? Najeriya nan fa a cikin bala'i da masifa take. Na rantse da Allah da Annabi, yau azumi sauran kwana 11, wallahi wani ba shi da gero kwano ɗaya a gidansa a jihar Kano. Wallahi wani ba shi da shinkafa ƙwaya ɗaya a gidansa a cikin jihar Kano. Yau da bin gida gida kuka yi door to door 44 local government a Kano, na san wannan kuɗin da kuka kashe, wallahi kowane gida sai sun samu buhun gero da buhun shinkafa da man gyaɗa 5 liter da ɗan kuɗin masaruhi 20,000 ku ba su. Wallahi ku ga yadda Allah zai muku kafin watan azumi ya ƙare. Allah sai muku ninkin ba ninkin. Yanzu ko wallahi wallahi sai Allah ya fushi da ku, saboda kun yi izgilanci, kun yi izgili, kun yi fariya, kun yi fariya. Allah kuma ba a mishi fariya. Allah baya son mai fariya kuma baya son almubozaranci. Wallahi wallahi wannan almubozaranci ne. Ni kun ga ban san wa'annan mutanen ba, ban taɓa mu'amala ke ba ma na sha'awar ni ne wata mu'amala da su ta rayuwa. Idan za ka yi mu'amala, ka yi mu'amala da wanda ya san zafin dukiya. Kai ni fa haushi nake jin da kika san ƴan uwana, haka nake jin haushin wannan abubuwan da suka yi. Sannan kuma a tafi wai har gida a je ana yin wani abu, wai ana yin posting ma, burgewa ce, burgewa ce. Ba gwara ku ɗauko limamin harami a ce ku kuka kawo shi Najeriya ba, ya kwana ɗaya ma ko biliyan 10 kuka yi, wallahi kuka kashe, wallahi wallahi kun burge. Don capacity ne na iya capacity wanda yake sallah a ɗakin Allah, a ce kun kawo shi Najeriya saboda 'ya'yanku sun yi birthday, kuna so ku ci abinci da shi, to wallahi shine abin burgewa. Shi ma kuma an yi almabozaranci ne, amma za a iya cewa ai wallahi ba a taɓa yin irin wannan ba, wayan ga mutane su suka kawo wannan abu Najeriya. To ina dalili? Me wani abun burgewa? Me wani abun sha'awa? Mu mawaƙan namu da aka raina na Najeriya, da aka je aka ɗauki miliyan goma goma aka ba su, su Ali Jita, su ɗan Musa na Gombe, su Ado Gwanja, billahi lazi la ilaha illa huwa, da miliyan ɗari ɗari kuka ba su, kuka ba wa Rarara, kuka ba wa wannan, to na yi imani da Allah wallahi sai musulmi sun mori wannan kuɗin. Ba yanda za a yi ka ɗauki miliyan 100 ka ba wa wannan, ya sunan shi, Ali Jita, wallahi miliyan 50 talakawa ba su ci ta ba, wallahi ƙarya ne. Billahi azimi sai ya sai kayan azumi ya raba. Haka Ado Gwanja, haka ɗan Musa na Gombe. A'a, me wani za a da mutane an ɗauko Davido? Waye wani Davido? Mu mun san me ma wani Davido ma? Ina ruwanmu da shi? Mu gaskiya ce muka faɗa muku, daga ƙinta sai ɓata. Watan azumi, azumi sauran kwana 12, ɗan adam ya yi wannan abin, ɗan adam ya yi wannan abin. Na rantse da Allah da Annabi, wallahi in dai kai ka san me kake yi, kana da ilimi, kana da tunani, kana da hankali. Hajiya, akwai masu kuɗi, masu ruwan kuɗi a Kano, akwai masu tsagoron kuɗi a Kano. Ina BUA yake? Tun da kuke a duniya ba sai dai ku ga ya bada tallafi motoci da azumi ana raba abinci ba? Ina Dangote yake? Sai dai ku ga ya bayar. To mu su ne madaran masu kuɗin da suke a jihar Kano. Haka ake yi in za su yi birthday ma fa, sai dai aje ɗan restaurant a sai kek ɗan mitsitsi, bai fi na 10,000 ba, a ɗan sako shi a plate, ana kiɗa fu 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 dai, ana ɗan busa usur ana yi, shine burgewa. Zan sa muku birthday ɗin 'yan gidan gwamna da tewa 'ya'yanta su su uku, ku ga capacity irin wanda ake na tsoron Allah. Na rantse da man da raina yake hannun shi, Balaraba Ganduje da ta birthday ɗin 'ya'yanta, a gidanta a falanta aka saka kek da 'ya'yanta aka yanka, saboda ta san darajar kuɗi. In arziki kake nema, ba irin su zaka nema ba inda suka san kuɗi, suke da shi, suka gaje shi, wanda har su mutu ba su yi talauci ba. Su sun fi ƙarfin masu rinka sai da jallabiya da riga. Arzikin a ƙasa yake, a dankare yake, a zube yake, business ɗin yin sa ake yi. Ai a gurin takwaje ku kama kuka yi program ɗin. Na rantse da Allah da Annabi, wa'annan mutanen ba masu kuɗi ba ne ba.
Wallahi kuma ba su gaji arziki ba. Duk mai kuɗin da ya gaji arziki, na rantse da Allah ba zai wulaƙanta kuɗi haka ba. Haba da wallahi, wallahi duk wanda ya gaji arziki ya tashi a cikin sa ya gan shi, wallahi ba zai taɓa wulaƙanta kuɗi haka ba. Allah ka ji kan Aminu Ɗantata, ka sa ya huta yana aljanna Firdausi. Masu madarar kuɗin jihar Kano a kan families ko aure ba su taɓa yin irin wannan abun ba. A ce wai an gina gida na kek saboda fariya, waye za a burge ne? Wai tukunnawa aka burge ne ma? To wallahi duk wanda abin nan ya burge shi sha girgirbau ne. Duk mai hankali ba zai burge shi ba. Ko waɗanda aka gayyata, akwai manyan 'yan kasuwan da suka je gurin kamar irin su FMK. Na san jiya FMK baccin ta kalilan ne saboda ta san darajar kuɗi. Liƙi aka yi a biki, ta zo take ba wa mata shawara. To FMK, ƙalubale gare ki yanzu, sai ki fito ki ba su shawara ras. Tunda na ga kin je bikin haɗanki ma yayi rawa. To ki fito ki zauna ki musu wa'azi irin na neman arziki. Kin san yadda kika samu kuɗin ki. Duk mutumin da ya sha wahala ya tara kuɗi, na rantse da wanda raina yake hannun shi, ba zai wannan almubazarancin ba. Inda a ce kun yi koyi da Aisha Buhari, ku hau kan page ɗina ku ga ta gomashin arzikin da ta sauke. Ba matar shugaban ƙasa ba ce yanzu wallahi. Baiwa Allah ce irin kowa, amma ta sauke tireloli na abinci. Wallahi mutum sama da 10,000 sai sun amfana da abincin da Aisha Buhari ta kawo jihar Kano. Ita 'yar Kano ce, idan arziki ne ba matar shugaban ƙasa ba ce, kuma iyayenta multimillionaires ne masu arziki. Me yasa ba su irin wa'annan abubuwan ba? Rayuwa suke da kowa, ba fariya. Wannan magana dole mu fito mu gaya muku gaskiya. Wallahi tallahi, ko a ce Celine Dion kuka ɗauko, kun san ita ce gaba da Davido da Michael Jackson, a hura mai ƙaho ya dawo duniya, ni wallahi ba za ku burge ni ba. Inda a ce shinkafa kuka siya kamar tirela 200 a jihar Kano kuka raba wa mutane, in ba sai mun kafe ku a bidiyo mun yi muku addu'a ba, mun ce Ubangiji Allah ininka arzikin ku ba, shege nake. Amma wannan abin kun yi wa Allah ba daidai ba wallahi, kun yi izgilanci, kun yi almabazzaranci. Allah Ubangiji ya shirya ku. Kuma duk uban da bai ce hassada ake yi ba, Allah ya tsine uwar da ta haifi ubansa albarka, 'ya'yan tsiya.